Na farko, muna ƙara sa 'yan uwan musulmi da addu'a da suke yankin Falastinu da yankin zirin Gaza da Difatul Garbiya, West Bank, addu'a Allah ta'ala ya ƙara tsare su. Allah ta'ala ya kwato musu haƙƙinsu, ya kare su daga sharrin Yahudu Nasara. Ina ga kamar yau Lahadi, ina ga an yana daga cikin ranar da aka exchange na hostage ko? Yau ma an yi ko? Ko jiya ne aka yi ko? Kamar jiya da yau ne ko? Jiya da yau ne? Yau an yi ko jiya ne kawai aka yi? Kamar jiya ne kawai ko? To, kun san akwai wani me ake cewa, wato da shugabannin Amerika suke shine ƙoƙarin wai kwashe mutanen da suke yankin Palestine, Gaza, wai a canza musu guri a mai da su Urdun da Misra. Da Misra. Wai kai, wato ɗazuma yana ƙara sauraron maganar shi Donald Trump nan. Magana ce ta rainin hankali kawai mana. Wai wajen gashi nan wargagazzun waje ne, gini sun rushe, ba wani wuri da ɗan adam zai zauna, kuma akwai hatsari ga rayuwar ɗan adam ya rayu a wajen. Ka ji wayo. Abin da bai yiwu karɓan wajen ta yaƙi ba, wai ta ruwan sanyi ne wai zai karɓu. An bayanci abin da kyau. Kaga wannan abin kamar akwai alaman ko ɗan taɓin hankali a cikinsa. Su fa gani suke kamar duk duniya suke mulka, kamar kowa dole ya musu biyayya ne. Su ne allolin duniya. Bayan Allah ya ce huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Allah shine Allah a sama kuma shine a ƙasa. Ba abin da yake yiwa sai da izininsa. Duk wannan uban zaluncin da aka yi, kashe-kashe da waye, mutanen nan sun karɓi ƙaddaransu a haka. Jiya wani ya min tambaya yake cewa a wajen karatu, wai yake cewa wai duk wani abin da ya je ya faru, wayannan 'yan gwagwarmaya su suka jawo. Domin da ba su sun kai harin Oktoba ba da haka bai faru ba, kaji ba. Kaga duk wanda ka ji ya wannan magana, na farko baya bibiyan tarihi, na biyu kuma bai ma san me duniya take ciki ba, bai bibiyan tarihin siyasan yammaci, kuma sannan bai bibiyan tarihin musulunci, bai ma san me ya faru ba. Shi mutane fa da yawa sun ɗauka 7 October nan, that is the beginning, alhali ba shi ba ne. Yanzu ko a iya exchanging hostage da aka yi, a ba da mutane 100, mutane biyu su sako 200, ya nuna maka su waye azzalumai. Mun ba ku mutanen ku guda biyu, kun sako mana mutanen mu 100. Da Allah, su ke riƙe da hostage? Kaga su ke riƙe da mutane. Sannan mun sako muku naku lafiyayyu ƙosassu, ko ƙarza ne babu. Kun sako mana nama ga sunan a rame, a wulaƙance, a ɗaiɗaice. Da Allah, su waye azzalumai? Ko wannan bai saka gane cewa kai, mutanen nan ya kamata duniya ne ya kamata ta haɗu ta yaƙe su ba, inda duniya cike take da adalci. Ai ba ma za ka kara kawo magana har Oktoba ba. Yanzu wayannan mutanen ɗarin a Oktoba ne aka kama su? Abin tambaya kenan. Sakin farko mutane nawa aka sako? Allah malam tuna mana. Ni na manta mutane nawa aka sako. 70 something ko? Saki na biyu mutane wajen 100 da wani abu ne. Na uku ma mutane sun kai wajen suma ɗarin. Eh? 186. Wayannan mutanen shi ma duk a 7 October ne aka kama su. Ka gani? Kuma wasu su duk wayannan da kake ganin sun wajen shekara 4 a gidan yaron nan, cikin azaba da kaskanci da wulakanci. To wani kawai saboda rashin fahimtar ma mai duniya riƙe ciki, wai harin Oktoba. To yanzu wayannan su harin Oktoba ne wajen mutane 100 a gidan yari, 300. In ka lissafa wajen mutane 100, wajen uku aka sako. Ko akan wannan kawai suka kai hari, za ka zarge su? Ba ma batun maganar ƙwace yankinsu ba, akan wannan kawai mutane wajen 300 a kwashe, matansu fa da mazansu da yara, kawai suka kai hari. Kuma dama ai sun kai hari ne da manufar su ma in sun kama a sako musu nasu. Shine ai shine wannan retaliation din su ya biyo baya da nufin kawar da yanki mutanen yankin gaba ɗaya.
Kai, amma ya kamata mutane su ringa bibiyan tarihi, su riƙa bibiyan abubuwa. Wannan abin dadda ake, ya kamata idan ka ya waye. Ka duba zalunci. Sannan wai yayi magana da mutum shugaban ƙasan Urdun da na Misra, wai su karɓa. Wai Saudiya ma da ta yi maganar cewa ba ta yadda ba ta kulla alaka da Isra'ila sai an kafa wa Falastinu ƙasarta. Wai sai shugabannin Isra'ila suka mai wa Saudiya da martanin kan cewa idan kana so a kafa ƙasar Falastinu, ka kafa musu a Saudiya. Wanda fa a tsarinsu na Great Israel, har Saudiya tana cikin inda za su kwaci. Yankin Gaza ba ita bace kawai mafafan, ko Diffa ko West Bank. Lebanon tana yanzu, kaga ba ana magana yanzu, har yanzu ana kai hari a Lebanon, ana kashe mutane a Lebanon. Ko a Gaza ma yanzu ba daina kashe mutane ba, sai dai ba kamar da ba. West Bank kaga an yi ceasefire ko, amma sun karya alƙawarin. To suna ta neman hanyar da za su rusa abin, wannan ceasefire din kai ya tabbata. Kai malam, in ba don taimakon Allah ba, mutane na fada yanzu ba su ba, da yanzu ba su, kuma suna yi suna kallon idon duniya. Amma yana cewa ko da ba su yadda ba, za su yadda, dole za su yadda. Ka tuna magana da Allah ya kan manzo Allah ya ce wa iza yamkuru bika allazina kafaru liyaqtuluka liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk. Allah ya ce wa yamkuruna yamkurullah. Duk makircin da suke, Allah ya ce ina bayan musu da makircin su. To kaga wayannan mutanen dole a sa su a addu'a. Kuma yau duniya sun rasa wani abu ne za su yi su huce akan mutanen nan. Yanzu idan ka duba ko jana'iza aka je ana suna kaiwa yan gwagwarmaya da yan Isra'ila, cucan cikin kuka suke, wannan kuma suna kai jana'iza cikin murna ba. So su sun saba da mutuwa, su wancan kullum cikin kuka suke, mutum ɗaya an kashe musu hankali ko ya tashi. To wannan mutanen akwai buƙatan addu'a, kuma duk mutumin da yake yankin Gabas ta Tsakiya ba yi da wata mafita da ya wuce jihadi. Wala ba yi da second option. In dai a wajen nan ne, ba ka da wani option. Sawa'un a Syria kake, sawa'un a Lebanon kake, sawa'un a Palestine kake, in dai kana yankin Gabas ta Tsakiya, har Egypt, to wala ba ka da wata mafita tsakaninka da wannan mutanen sai jihadi. Shine kawai mafitanka. To saboda haka akwai aiki babba akan musulmi. Kuma ko da musulman nan yanzu ba duk an fara tilasta masa ba su karɓi mutanen Gaza, ai tsokanarsa ake su shigo fada. Su suna ta suna ta munafinci, sai an tilasta musu sun karɓi fadan ko suna so ko ba su so. Magagare munafinci. Saboda yanzu shi Trump da ya hau ba ruwan shi, shi ka san shi direct ne. To shi yasa yanzu zai tilasta musu su karɓi fadan ko sun shirya ko ba su shirya ba. Tunda a lokacin da ake fadan farko ai zira ido suka yi. To yanzu an samu yanzu wanda zai tilasta musu, yanzu idan ya matsa cewa sai an kai wannan Gaza, kaga me zai faru? Su ba za su yadda ba. Abin da zai zo ya faru ba zai kyau ba. Kaga kenan zai tilasta musu fitowa yaƙi ko sun shirya ko ba su shirya ba. Kuma dama abin da Allah ya wajabta musu kenan tun da jimawa cikin littafinsa. Wadda lazina kafaru. Wa alaikum salam. Eh. Sun kawo. Ya ce wai kamar Hamas sun ɗauki mutanen da ba sojoji ba, mai hukuncin shi a musulunci? Dama ai musulunci ba sojoji kada yake kawo ba. Idan yaƙi ake yi da ta jihadi wanda yake da jagoranci. Misali yanzu idan aka kai hari ƙasan kafirai, na farko dai ba a kashe yara, ba a kashe mata, kuma sun kiyaye wannan ka'idar. Amma za a iya kama mata, za a iya kama yara. An fahimta? Amma za a iya kashe soja, duk mayaƙi wannan ya halatta a kashe shi. Amma za ku iya kamawa a matsayin me? Ka duka ruwa yaƙoƙin da manzala ya ba sojoji ya kama kawai ba. Akwai mutanen da an kama wanda mata ne ba a cikinsu, kuma sun shiga cikin menene? Ganima. Kawai dama inda ba halatta kai kamun ba in ba jihadi ake ba. Amma in dai har jihadi ake, to wannan yana cikin wannan ka'idar dama. Kamar yadda su ma suna yi, to musulunci shi ma zai yi. To yanzu kaga misali da suka kama, yasa an kalu wa treating din da suka yi wanda ba sojoji ba daban, treating din da suka yi wa sojoji daban.
In ka lura wanda aka sako su lasu lasu, kaga su a rabai akwai sojoji a cikinsu, kuma maza ne. Treating ɗin da suka yi wa mata daban, ko da sojoji ne, wanda suka yi wa maza daban. To amma kuma kama wanda suka yayi amfani, dan da ba su din da wayancan ba su fito ba, da ba su fito ba. Dan babu wani abin da za su yi wa Isra'ila ko na magiya sako musu mutanensu sai ta wannan hanyar kawai. Shi yasa Isra'ila tun a wannan lokacin ta dinga kai hari saboda ta lalata, dan ta kashe hostage ɗin gaba ɗaya, dan ta lalata wannan ka'ida gaba ɗaya na sako yancan nan. Kusan yanzu kaga mafi yawancin mutanen su sun fito daga prison nasu. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Wanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu, ko ba gaba? Allah ta'ala ya mana sabati. Abu na gaba shine a kusantowan azumi. Na ga duk shekara muna da space, duk shekara muna gabatar da gidauniya haka, amma a yankin mu ne, ba nan ba. Kunan na san naku akwai naku irin gidauniya da kuke yi, amma mu namu na ciyarwa ne da ke yankin mu. So haka lokaci muna magana saboda su 'yan social media da suke bibiya domin taimakawa wa foundation din. Tunda gaskiya kamar duk Ramadana ba ma iya lissafa adadin mutanen da muke ciyarwa, amma dai a ɗan dai abin da muke yi na kuɗi, muka yi budgeting ɗin kamar miliyan 2 zuwa sama ne. Kuma ko wancan Ramadana kusan haka aka yi, kusan miliyan 2 ne. Kuma alhamdulillah akwai masu ƙoƙarin taimakawa a yi hakan. To wancan mun fara da wurwuri, saboda kaga tunda azumin ya kusa sai ya zamanto cewa dama mukan yi ciyarwa uku ne: mukan yi a farko, mukan yi a tsakiya, sai kuma mu yi a ƙarshe. To kaga yanzu idan za a fara a farko, dole kaga sai an fara da neman kuɗi tun a farkon kafin a shiga Ramadana kenan. Sannan ciyarwan ya hada da muta ɓangare biyu ne: marayu su ne dama layin farko, sannan sai kuma wato ga nan da suna mutanen da ba marayu ba, kamar gajiyayyu haka, wanda za ga da kyar ake ci, da kyar ake sha. To Ramadana in ta zama kan yi ƙoƙarin rage wa mutane raɗaɗin nan ta hanyar taimako. Kusan zan ce dai a dai wannan yankin namu ba masu yin wannan ƙoƙarin ciyarwar sai mu gaskiya. Kuma shekara da shekaru, wajen shekara 5 kenan muna yi, kuma duk shekara sai mu yi, kuma Allah yana taimakon mu gaskiya, domin duk in an buƙata a yi din ana yi. To shi yasa muke sanarwa kan cewa to lokaci yanzu ya gabato, mutanen da suka saba taimakawa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da masu bibiya ma social media da wanda ma ba social media ba, da duk wanda saƙon zai kai mishi, akwai buƙatar a fara taimakawa ta fuskan tara kuɗi, a fara siyan kayan abinci ana ajiyewa, ta yadda zai zamanto cewa kawai da an shiga watan kawai zai zama rabawa ne bib. Saboda bai zai kamata cewa an saba yi kuma a ce a wata shekara ba za a yi ba. To da mafi yawan mutane ga ana tambaya da Allah a sa sunan mu, a sa sunan yaran mu. Ina ji shekarar ta gabata mun raba wa marayu kayan sallah, ina ji sun kai wajen 50 kayan sallah na sawa, sun kai wajen 50, banda abincin da aka rarraba. Abinci kan ba mu san adadi ba gaskiya, dan muna yi ne, taliya ne, shinkafa ne, har kuɗi mukan raba, duk a cikin abin da mutane ke wannan. So kuma a ƙarƙashinsa akwai ɗaukin nauyin tafsiri wanda aka samu su ƙoƙarin ɗaukan nauyin kamar masu jan baki da kuma security, wato matasa masu kula da abubuwa na wa'azi, masu recording wajen yada abubuwan duka. So uwa uba kuma gashi akwai buƙatan ƙarin siyan ma waya wanda za a yi live, saboda live ɗinmu galibi da ake baya clear sosai. Akwai masu ɗaukar saka a TikTok, akwai masu ɗaukar saka a YouTube ko Facebook. An fahimta? So idan live ɗin bai clear ba, sai ga bidiyon mutane ba sa jin daɗin kallon shi. To akwai buƙatar siyan waya, shi ma canza waya wanda za mu samu mai tsada, mai kyau, mai kyan kyamara. Kaga in Samsung ne, galibi Samsung muke amfani da shi, wanda zaka zo ka samu a yanzu idan kana son Samsung mai kyau, kana buƙatar wajen 700,000 ne, ko ba haka ba ne? 700,000 zuwa sama, in dai mai kyan kake so, mai kyamara mai kyau, wajen 700,000 ake buƙata zuwa sama. To kaga da za a samu wanda zai yi wannan, zai taimaka gaskiya wajen in ana ɗaukar live da karatu ya dinga fita clear yadda ya kamata, saboda abubuwan su dinga tafiya daidai wa daida. To.
To saboda haka shi taimakon maraya abu ne wanda yake da mahimmanci, wanda kuma Ubangiji ya hore ma masu kuɗi wani hanyar samun rahamarsa. Ka san kowa akwai hanyar da yake samun rahama. Wani hanyar samun rahamarsa tunda bayi da kuɗi ibada ne. Amma babu wanda Allah ya sauƙaƙe wa hanyar zuwa aljanna kamar wanda yake da kuɗi a hannunsa. Musamman a ce ma kuɗin na halal halal ya kaci. A ce marayu ka ɗauka yanzu misali akwai marayu biyu yanzu da ɗaya tana ciwon kafa ne. Ana buƙata sai an je an yi hoton kafa. Tun shekaran jiya suke kira na. To tunda ba mu da kuɗi a ƙasa dole kawai na ƙyale su. Sai ɗazun nan da na yi ma wani magana sai ke cewa a tambaya nawa ne kuɗin. Sai kuma wasu akwai wanda muke biya wa kuɗin makaranta duk tam. Yanzu sun mana lissafin wajen 40,000. Shi ma ba ko sisin da za a bayar a ƙasa. To ɗazu na gama kiran suka min lissafi na ce to za mu haɗa su biyun sai mu ga me za mu iya rage musu. In kuma an samu an yi gaba ɗaya shi kenan. To irin wa'annan tun bayan azumi muna wannan hidiman, in azumin ya zo ne yake ƙaruwa. Amma dama in kullum ne ko duk wata yana da wahala ka gaba mu samu ishu na maraya wani ya kira yana buƙatar neman taimako. Akwai wanda mijinta ya rasu, tana da ciki kawai sai ya mijinta ya rasu, ta haifi cikin, abincin da za su ce yana gagara. Ta kira ni, ta kira ni, da aka bata namba na ta kira ni. To da na ga ba mu da abin da za mu iya taimakawa sai na kira Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, sai ya ce tunda a unguwan take ta neme shi zai iya yin da abin da mu za mu iya yi. To shine sai aka samu sauƙi. To duk irin waɗannan abubuwan sukan zo mana da yawa. To in azumi ya zo yakan ƙaru ne. Saboda a lokacin mutane ke buƙatar abin da za su samu natsuwa wajen bautan Allah da shi. Idan ka ciyar da mutum ɗaya kamar ka ciyar da mutanen duniya ne. Allah ya ce wa man ahaya fa ka annama ahaya nasa jami'a. In kai sanadiyar mutum ɗaya, yanzu da zaka ba mutum ɗaya abinci ya ci ko, duk ibadan da ya a ranar da alherin da ya kana da ladan shi. Daga cikin falalan Ubangiji kenan. Bari a ce maraya, ka ciyar da mutum ɗaya kawai, duk ibadan da ya yi, in azumi kana da ladan azumi, in sallah ya kana da ladan sallah, in karatun Qur'ani yayi kana da ladan karatun Qur'anin, har abincin sa yayi digesting a cikin sa. Kaga wannan wani irin garabasa ne da masu kuɗi za su riƙa kansu, za su riƙa wa kansu ruwa. Ta antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Allah ya ce man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Ku yi, Allah ya ce in kun yi fa kanku kuka mawa. To saboda haka wannan hanya ce, dan akwai wanda ma yana neman hanyar da zai taimaka din ma bai samu ba. Yana da kuɗin amma shawaran ma da zai samu ma na ya taimaka wallahi ba ma baya ma da masu ba shawara. So irin waɗannan abubuwan sukan taso mana da yawa. To shi yasa muka yi amfani da wannan dama don ganin cewa tun da lokaci ya kusa bai wuce sauran kwana 20 ba, za mu fara neman taimako tun daga yanzu har zuwa ƙarshen, wato ainihin zuwa lokacin da za a fara azumi. To saboda haka ga wanda suke buƙatar taimakawa akwai account number na wannan foundation ɗin shine 000 guda uku sai 98 sai 99 sai 393. Sunan account ɗin shine Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin kuma Jaiz Bank. Kaga 000 guda uku sai 98 sai 99 sai 393. Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Ina ji haka ya wadatar ko sai kuma namban da zaka buƙaci ƙarin jawabi. Don wani yana buƙatar kila ƙarin jawabi, kila zai ba da trailer ɗaya na abinci ba mu sani ba. Kaga zai buƙaci ya san hakikanin abu. Ka san wani sai ya tabbatar da gaskiya abu ya bari mu kira mu ji. To in kana buƙatar sanin wannan ma kana so haɗa mu da a haɗa ka da mu kai tsaye, to kana iya samun sakataren mu. In ka same shi ka same mu kai tsaye ma zaka iya, in kana buƙata a kawo ka wajen mu zai kawo ka. Shine namban sa shine mai 07 ko 0 ko? Ka sa wani lokaci namban naka ne manta ta yake. A fara man namban mu ji. Ko ka sa nan? 07066 ko? Okay, 080. To 080 66 86 2571 ko? Ashe ba manta ba. Shi wannan shine namban sakataren mu wanda yake buƙatar ƙarin jawabi. Kila ko ya je wajen Dangote ya ce ya ba da tirela ɗaya, kaga tirela ɗaya har jikon ta zo. Ko ba haka ba? 08066 86 2571 haka ne? Wannan ita ce nambar sakataren wannan. To za ka iya samun shiga dukkanin ƙarin jawabi da kake nema. Allah ta'ala ya karɓa mana ya ba da ikon taimakawa. Allah ta'ala ya sa a mizani. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama akwai lecture sati mai zuwa ne ko?
Next week akwai, zai zama ranar Lahadi ne ko? To insha Allah next week in Allah ya da akwai lecture da aka tsara za a yi a wannan masallaci. Kana sana ko? A bai magana ba da muka tattauna ba. Ka manta ko? Cewa za a yi lecture game da pre Ramadan lecture ko? To in Allah ya da rana ita kenan zai zama. Zai zama in an kai rana ita zai zama azumi saura nawa? 11 ko? To eh? To shikenan. Ba matsala insha Allah. To Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon zuwa. Assalamu alaikum.